Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato roƙo ba zai gushe da mutum ba har sai ya tashi ranar alkiyama a fuskarsa babu nama, ƙwarangwal aka zai tashi. Wanda yake yin roƙo don kawai tarawa ba don buƙata ba. Amma wanda akwai kuma wanda yake ko ka gaya masa ƙaunar mai sura ɗin zai ci gaba, don Allah ka bani. Yanzu to babu yadda za a yi, ka ce masa in Allah ya kawo zan baka, to yanzu da Allah ba yadda za a yi. Shi yasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran da aka yi mutane suna tambayar sa ya ba su, suka sake tambayar sa ya ba su, ya ce wallahi ba zan gushe ina baku ba, sannan ba za ku same ni maƙaryaci ba, ba za ku same ni marowaci ba. Wato maƙaryaci in ce ba ni da shi, a ce alhali ina da shi, nemi ku ƙarya, ba za ku same ni haka ba. In na ce babu, babu ɗin ne. Ko ba za ku same ni marowaci ba, ina da shi in ce ba zan ba ku ba. Kun ga abubuwan nan guda biyu shine wato maganin mai irin lallacewa wajen bara. Domin wanda ya zo yana matsawa akan bara, ka ba shi haƙuri, ka gaya masa amma bai haƙura ba, to ya ce kenan ƙarya kake yi da kace baka da shi, ko kuma kana da shi ka ƙi ka bani ne. To shine kun ga wannan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sannan ba za ku same ni marowaci ba, ba za ku same ni maƙaryaci ba. To amma kun ga shi ma kansa wannan ƙaunin maisur ne, domin a cikin maganar magana ce wadda take akwai ilmantarwa da wa'azi, to dai yana daga cikin ƙaunin maisura.